Malam, na ga akwai wani bidiyo da ka hau dutse kana tafiya kana shi wannan, ya aka yi tunanin wannan abun ya zo maka, ka je kana tafiya ba tare da ka tsaya kana magana ba, alal misali kana tafiya sannan sautin ka yana zuwa kana bayanai.
Iwa.
Ba ka jin tsoron ka je ka faɗi dutse, ka hau dutse ka faɗo ka ji ciwo?
To, Allah dai ya kiyaye, tun da riga an yi an gama, Allah ya kiyaye. Tun da an yi an gama ba ji rauni ba, Allah ya kiyaye. Iwa.
Ka ce mai kallo da zai ga abin da ya faru ta bayan fage da ya sha mamaki a shi.
Ya sha mamaki. Ya faruwa da masu kallo ba za su gani ba, don gaba ɗaya ba za su ita ba.
An zo an yanyanke ko?
An zo an yi duk walwalun da aka sha daga nan. Amma kawai ba wai ma mun shirya mun je wurin ɗaukan bidiyo ba ne. Mun fita ne da ɗan uwa zuwa bayan gari dai kawai kallon wuri. To da na gan view ɗin, sai na gan view yana da ban sha'awa. Kuma ya yi alaka da abin da kila zan yi amfani da shi daga baya. Sai na ɗauki kamara na ba wani ɗan uwana, na ce ya ɗauke ni zan hau nan in dawo. Sai sa tafiya na da sauransu da ya ɗauki, ni kuma dai na san abin da zan yi da ɗin.
footage
Sai sa da na samu makta wanda zan yi amfani da shi saƙon, sai na yi amfani da shi, na bari sako na ya zamo a matsayin biro yana tafiya baya, ababen na tafiya, sai kuma na gan yayi matching da saƙon, sai na tafi da shi.
Ya salam. Masha Allah, tabarakallah. Tai malam, daga cikin wani abubuwan da masu kallo suke so suke tambaya akan wani lokaci zaka zo masha Allah da irin kamar yadda wannan kayan da ka sa ƙananan, da kuma wani lokaci ka fito da jabba za a ce ko doguwar riga da hula da sauransu. To su ma duk suna da alaka da abin da kake faɗa, ko kuwa kan wani lokaci raɗin kanka ne kawai ke zo maka ce, a bari in sa kaya kaza in yi shirin da shi?
Eh to, wannan kuma yana ciki. Abin da ya sa, kana duban mutanen jilin da kake son ka isar da saƙo ne. Mutanen da kake son ka kai wa saƙo mutane ne da ba wai kurum manyan mutane wanda suna sa irin manyan kaya da hula da sauransu ba ne.
Akwai yani matasa ne, matasa irin ka kake so ka ja.
Yauwa, akwai matasa wanda su kuma suna tashi, ba za a ware su daga saƙon ba. Sai sa yanda za ka yi ka kai saƙo zuwa ga kowa. Target group ɗinka na youth wanda suna shirin irin waɗannan hular, wanda suna irin wannan shiri da jacket da shirt ɗin. Yauwa. Shiri ne da ya invite, ya gayyaci matasa ma su kuma su saurare ka. Sai sa akwai yanayi na gayyata da bar mutane su fahimci cewa a'a, ai in ba ka ba, akwai mutanen da da zarin sun ga mutum ya zauna gabansu, wa in kana shi akwai kamala ciki, akwai mutunci ciki, amma matasan wani lokacin suna da tunanin cewa da zarin sun ga mai, nan muna kiran shi three pieces, irin riga manyan shiri da yawa, da sun gani sai ce wannan da a yi wa'azi ke na manya ne, zai shi zai ɗau lokaci.
Kawai sai ya tashi kenan.
Kawai shi kurum sai ya tashi. Kaga to muna son mu alakanta abin nan da ya sunan shinga yadda salon matasa suke. Ina so matasa su san cewa kamar a'a, ai mu duka tare muke, amma ga yanda saƙon yake, ga yanda lamarin yake. Ewa. Sai sa ina ji wannan shine abin da ya kawo.
Yani wannan yana da muhimmanci sosai kenan a ce shi mai da'awa ya kalli yanayin mutane, ya ga cewa me suke so, sannan me zai ja hankalin, sai ya biyo ta nan, in dai wannan abun bai saba ma addini, bai saba ma shari'a ba, sai ya amfani da shi wannan wasilan saboda ya isar da saƙonsa.
Shakka babu, shakka babu. Ai da idan malam zai gafarce ni, akwai ayar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza hasana. Iwa, to ka gani hikiman ba kawai irin maganganu na hikiman da zaka faɗi da mutum ba. Yin amfani da hikiman bar mutum ya ma saurare kama shi kuma yana cikin ya sunan shinga hikima ɗin. Ya za ka yi amfani da basirinka wurin jawo hankalin wanda zai saurare ka. Yasa wannan duka amfani da language ne, yare ne na zamani Wanda ya zo kuma ga irin mutanen da muke alaka da su, ga irin matasan da muke tare da su. Ba a iya a ware matasa daga wazuzzukanmu, daga kai sakonmu. Idan an fidda matasa ciki gaba ɗaya, an tarwasar da future ɗinmu gaba ɗaya kenan.
La, ba shakka, ba shakka.
Dole a samu waɗanda za su dinga ba mu karatu na musamman, suna sa littattafai, suna muna nasihu, manyan malumanmu. Dole a samu kuma wanda za su iya su samu alaka direct da matasa kuma suna kai labari. Kuma alhamdulillah.
Na'am.
Na kuma alhamdulillah, wannan salon da muka doko ba da jima wannan ba, mun gan tasiri da yake yi iwa, mun ga tasirin da yake yi wurin wannan taka, yana ba mu ƙarfin gwiwa kan wannan, ko muna gode wa Allah kan wannan. Allah ya samu.
Da Allah ya saka da alkhairi. Sai Malam Ali, daga abu mai na akwai abu mai muhimmanci sosai wanda ya kamata a ce mun tattauna yanzu a zamanin mu na yanzu wanda an ci gaba sosai abubuwan a social media din ma, sannan kuma abubuwan da zaka editing wanda zai taimaka maka bidiyon da kake, tun da yanzu a zo a zauna irin a yi wa'azin nan mutane su halarta a masallaci ko kuma a wani hall haka a shirya, zai ga abun ya ɗan karanta, mutane ba suka halarta ba, sai dai an mai da hankali sosai ta waya, a turo maka ɗan bidiyo ka buɗe ka karanta, ko in ce ka kalla ka saurara. Shin amfani da su Photoshop, su Adobe Premiere, su After Effects da sauransu, da hatta ma ɗaukan hoto da sauransu, ya abun yake da mahimmanci sosai ga mai da'awa a wannan zamani?
Ina ji musan bari in yi misali da wannan shekarar da muka samu akan mu ciki 2020, shekara 2020. Tun farko 20 Allah ya addabi mutane gaba ɗaya da cutar COVID-19.
Corona. Ba shakka.
Coronavirus. Allah ya riga ya jarabci mutane gaba ɗaya duk faɗin duniya da wannan. Ina son jawo hankalinmu zuwa ga muhimmancin wannan na'urorin da amfani da su. Mun so mu yin transitioning, muna barin duniyar sai an hada masallaci an cika, sai an kawo abin nan, har wa yau ana amfani da shi. Amma duniyan online ana shiga ciki yau ya fi yawa da zuwa wujaje a zauna a ɗauki karatu. An fi amfani da na'urori yanzu, kamar yadda ka faɗi, da wahala a samu mutum a yau ba ya da waya. Da can idan ka samu mutum tambayarsa kake yi, shin kana da waya in baka namba ta? Amma yanzu ba za ka tambaya shin kana da waya, kurum sai ka ce ya namban take. Haka yanzu lamarin yake.
Kuma za a tambaye kai tsaye ne a ce ban lamban ka ta WhatsApp.
Ban lamban ka ta WhatsApp, an san kana da shi, mustahil a ce ba ka da shi. Kaga gaba ɗaya duniyar ta sauya. Duniya ta sauya, an bar wannan, sai sa yanzu kowane gida mutum kowa na riƙe da wannan, kuma idan kana riƙe da shi kana kan WhatsApp, kana duban status, kana kan internet, kana kan Facebook. Amma idan an hada wa'azi mutane za a cika, amma idan an kwatanta da wanda suke riƙe da wayan, kagan bila adadi. Kuma ta
Kuma ma daga cikin wani abun da yake faruwa, Malam Ali, za a iya zuwa a wajen wa'an sai ya ga cewa idan ban ce za a dai samu wani kaso mai yawa sosai wanda za a ga cewa duk yana sauraron wa'azi, amma kuma za a ga cewa yana amfani da wayansa a daidai wannan lokacin.
A daidai wannan lokacin. Kenan zai saurara amma ba zai ba da maximum concentration a wannan lokacin ba. To kagan lokacin coronavirus ga wannan abin ya faru tun lokacin ba yana faruwa, ana hijira zuwa online. Amma kusan ce yawancin malaman mu ba a waye da wannan sosai ba, ana ƙoƙari dai amma ba a ba wannan muhimmanci sosai ba. Ban san yadda lamarin yake a Najeriya ba, amma case state ɗin nan Ghana kuma shi nake zance. Da muka samu kanmu cikin coronavirus, sai ya bari kagan tun lokacin Ramadan, tafsir, wani zawiyan ba da karatu, koman mu sai ya koma online. Malami za shi masallaci ya ba da karatu ba tare da an samu almajiri ko ƙwaya ɗaya gabansa ba, kuma ya ɗauki karatu kuma ya kai sako. Bayan coronavirus har yanzu ana ciki ba a fita ba, ya bari yanzu an waye da muhimmancin wannan abin.
Na'am.
Sai sa kagan duniya inda kai kenan, ba ka yi ka ware amfani da na'urori wurin kai sako a zamanin mun nan, wannan gaba ɗaya bai yi.
Saboda inda Allah ya kawo mu kenan, irin basiran da Allah ya ba mu kenan. Kuma wannan internet, in dai ba wani ikon Allah ba, abu ne da ya zo ya saura, ba zai taba gujewa ba, sai dai wani ikon Allah.
Sai dai ci gaba kawai.
Sai dai ci gaba kawai. Abinda kurum ya kamata mutum ya yi, ya za ka yi karatu, ka karanci abin, in ya so ka yi amfani da shi wurin amfanar da al'umma. Don idan ba ka yi ba, makiya za su yi wurin gurbatar da al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Da da aka soma, ana cewa abin yara su guje shi ne saboda yana gurbata tarbiyyarsu. Amma yanzu ba za ka iya cewa yaro ya guje shi ba, in ka karɓi na hannunsa ba za ka san wanda yake kasan laferunsa ba.
Ƙwarai kuwa.
Gaba dai bai yiwuwa. To kai wani abu za ka yi ka kai labari ta wannan hanya? Kaga lalle mai da'awa wanda yake da saƙon da zai ba al'umma ya yi amfani da wannan hanyoyin. Kuma ma al'asaf, akwai yawancin malamanmu suna da ilimi, suna da sako, suna da abin kai labari, amma irin baiwan da mu Allah ya ba mu da daman da Allah ya ba mu na iya sarrafa softwares kamar Adobe Photoshop, Premiere da After Effects, sai ka gan ba su da shi. Ka gan su ba za su iya yi ba kenan. To wannan idan ba za ka iya yi ba, dole ka nemi wani ya maka kenan. In ba za ka iya ba, dole akwai matasan da sun iya, sai ka yi employing ɗinsu, don abu ne ya zo ya create ma matasa kuma jobs ne, ya create ma matasa wurin aiki. In har kana son ka ci gaba da lamarin da'awarka, sai ka kawo matasa, sai a je online a dinga ana promote da'awa yana tafiya. Ina ji wannan gaskiya baya a ruling shi out, baya barin shi kai tsaye gaba ɗaya ma ba za a iya ba.
Yana da muhimmanci gaskiya, kamar yadda ka faɗa, idan ba za ka iya ba, ka duba cikin matasa wanda suka iya, sai ka jawo shi, zai zamanto kamar shi ne edita ɗinka. Don ɗaukan da za ka yi, zai zo maka edita, a je a yaɗa, mutane su amfana da shi. Dan yanzu ma kawai ka zo ka aza kamera a yi maka hoto wani gashi nan gaje-gaje da sauransu, sai mutane ma ba su son su kalla, sun fi son su ga abu mai kyalkyali, abun da zai burge su da sauransu, shi zai sha hankalin su su zauna su kalla.
Iwa, iwa.
Sai Malam Ali, so da yawa irin wannan abubuwa, tunda aiki ne mai girma sosai, duk da su mai kallo zai ga cewa ai minti 2 ne, bai da yawa sosai, kamar yadda ka faɗa, akwai kamera, akwai editing, akwai ga sunan dai abubuwa barkatai kafin a zo a yi abun nan. Ban san wane ƙalubale kake fuskanta irin wannan abun ba. Shin kana da mai ɗaukan nauyin ka, ko kuwa kai kake ɗaukan nauyin kanka, da kuma ƙalubale wanda yake fuskantar ka na abun nan, yanayin da kake ciki na al'umma?
Eh to, da yake dai alhamdulillah ni ke ɗaukan kaina, ni ke producing kaina, ni ke marketing kaina. At least dai farkon lamarin. Sai sa kalubalen da muke samu, aikin dai akwai aiki da yawa a ciki. Don yanzu za ka zo, musamman akwai wani bidiyon da na shoot na wanda nake so da duniya makaranta, duniya gidan shagali. Wannan bidiyon da na sa jallabiya mai pink, kowane kala ce haka.
Ina ganin kamar ina da ita nan. Wadda kace duniya za ta mare ka, za ta gaida ka da hannun dama, ta mare ka da hannun hagu.
Tabbas, ita fa.
Eh, ina ganin wannan kenan.
Yauwa. Wannan bidiyo. Da muka ga bidiyon inda aka ɗauki, akwai wujihohi kamar guda uku. Akwai wanda na doke shi, sannan akwai wannan, sannan akwai wanda nake duban wani ɓangare daban. Ka gani, ɗaukan shi gaskiya na samu na wahala sosai wurin ɗaukan wannan bidiyon.
Kuma wannan kai ɗaya kai wannan, ko kuwa wani ya ɗauka ma shi?
To maganan da zaka sha mamakin shi kenan, da kaina na yi wannan, ba kowa.
Ya salam. Saboda kana da me ake cewa da wasu, kana da kusurwa kusurwa ya ne. Akwai kusurwar da za ka yi ta gaba ɗaya, akwai wadda za ka yi ta gefenka, sannan akwai wadda za ka yi ta medium.
Iwa, iwa. Sai sa kai wurin saita kamaran akwai matsala, zaka wahala sosai wurin saita kamaran. Kuma ba lallai ne idan ka yi shi so ɗaya kawai ka same shi one shot ba. Maybe za ka yi ka zo ka ga wannan bai bari kuma in shooting shi daban. Shooting shi sabo. Sai sa wannan bidiyon wanda muka shirya da shi ya zo ya taimake ni wurin yankan bidiyon, bayan na shirya na lau kurum na zo ina kiran shi a waya ba na samun sa.
Kaga masa na ce kawai bari in shooting abina.
Kawai sai ka tube kawai ka hau aiki.
Kawai na aiki. Ai na ɗau awanni ina shoot wannan video.
Ya salam.
Awanni da yawa wannan da dama. Sannan dai a ƙarshe Allah ya taimaka na samu abin da nake buƙata.
Ya salam. Masha Allah.
Sai na zo na yi editing ma da su haka.
Na ga Har da turanci ma duk kayi abun nan tarjama ka saka.
Yawa. Wannan korafin da wasu suka kawo cewa su da yake na soma da turanci, yanzu na a Hausa ba sa fahimta, mai zai hana yi translating a turanci ba? To sai na soma na da turanci.
Ya salam. A Gaskiya ya yi kyau sosai, ya yi kyau, musamman ma a yanayin da kake ciki na Ghana alal misali, za ga mafi yawa ana jin turanci. So wannan zai taimaka sosai ma mutum ya tsaya saurara kuma sai ya karanta tarjama. Tai Malam Ali, ina ganin lokacin namu yana fuskantar mu sosai. Bari mu ji mu'amalan ku da masu bibiya. Wani lokaci za ga ana aiko sako, abubuwa sun yawa. Shin ana samu a yi musu raddi cikin lokaci? Shin ana samu a yi hira da su, a tattauna da su?
Ok, alhamdulillah, muna samun iya gurgudo wanda za mu yi musu raddi, muna musu raddi. Kuma ka san duk wanda ya saurare ka kusan ya karrama abin da kake faɗi ne, sakonka, ya karrama sakonka har ya saurare ka. To idan bayan wannan ya zo yana tuntuban ka, kagan ba wanda ya nuna maka girma kuma ba wanda ya cancanci ka bashi kula kamar shi. Sai ka mabiya dai yau da kullum da wanda suke muna comment, suke ba mu feedback a kai tsaye kan video sun mu. Sa'annan akwai wanda kai tsaye ma sun nemi lambar wayarka, su bugo maka lambar waya, don Allah ka turo min video nan direct. Kuma sai ka gan wannan kuma dole za ka tura mai, don wannan kuma yana kulla wasu alaƙa.
A kyauta ake tura ko akwai abun nan, abun da ake dan biya a tura?
A kyauta nake tura, a kyauta nake turawa.
Masha Allah.
A kyauta nake turawa, kuma muna da mu'amala masu kyau gaskiya tare da masu bibiyan mu. Wasu ma ta wannan hanyar mun kulla alaka mai ƙarfi tsakaninmu da su. Yau da kullum suna kira, suna tuntuɓar lafiyar mu da sauransu. Sai sa Amin ya rabbi, amin.
Allah ya saka alkhairi. Malam Ali, wannan shirye-shiryen da ke a YouTube kawai ke ake sa da su Instagram, yani social media, ko ana saka su a TV ko a radio?
Eh to, ni ina dora su ne a kafofin da nake amfani da su, musamman Facebook da Instagram da YouTube. Wannan platforms guda uku nake amfani da su, YouTube da Facebook da Instagram. Sai dai idan na da kuma WhatsApp, wanda dama suna kan contacts ɗina direct. Sai sa idan na gama ne kurum, wani lokacin idan abin ya kai labari ya burge, kawai sai in ji ana amfani da shi kan radio, ya suna shi FM stations. Yawa, akwai FM station da nan kuma shi Zuriya FM.
Ma'ana kenan yanzu ni idan ina da TV, ina da gidan rediyo, idan na ga ya burge ni zan iya ɗauka in je in saka ba tare da na tambayi izinin ka ba, ba za ka kai ni kotu ba da sauransu, ka ce ai mallakan hakkin mallakan ka ne.
Eh, a halin yanzu dai ban dora wannan copyright ba kai, sai dai mutane sun bani shawaran dora irin wannan copyright kai idan na yi shi nan gaba. Kagan abu ne da yake dama da farko da na soma, ba wai mun soma shi ne da fuskan bari mu yi shi don ya suna, bari dai mu yi dai ya je inda zai kai dai ya yi nisa ya kai sako. Sai sa sai ka gan ban damu waye amfani da shi ba, ina aka saka, sai ga duk gaba dai ni ban damu ba. Kuma kamar na yanzu ana yi amfani da shi kan TV station, duk ban yi amfani da shi ba.
Masha Allah, tabarakallah. Sai Malam Li Hanbal, shin akwai wani daga cikin masu kira zuwa ga Allah na duniya wanda kake ganin cewa ya yi maka tasiri wajen yanayin gabatar da wa'azukanka da nasihunka?
Na duniya gaba ɗaya?
Eh, irin su Zakir Naik, irin su, yani irin dai wannan mutanen, ban san ko cikin mu al'ummar mu na Hausa al misali.
Yawa, ni da farko da muke amfani da turanci sosai, wanda dan ce cikin malumman duniya na saurare su sosai, na farko sai in ce Zakir Naik. Tun farko da muke makarantar boko na saurari Zakir Naik da irin yadda yake tafiyar da Sheikh Ahmad Deedat ma a wannan lokacin, irin comparative religion.
da sauransu. Sai dai kuma wurin karatun ainihin musulunci na littattafai da wazuzzuka, wanda zan ce na saurare shi sosai shine almarhum Sheikh Jafar
Ya salam. Ya salam.
Adam. Yawwa, na saurari.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Yawwa, ina ji su dai zan yance na musu sauraro sosai, na ji su.
Ya salam. Dai Malam Ali Hanbal, meye burinka a nan gaba akan wannan aiki? Babban burinka dai wanda za a ce buri ne strategic.
Kawai ni abin da nake buri nan ga zuwa gaba, Allah ya bani ikon iya yada saƙonni na gaba dai duniya. Ina kai labari, ina ainihin taɓa rayuwar mutane ta hanyar kalamaina da wasu ayyukan da nake yi. Kuma musamman abin da ya shafi matasa da wanda suke fama da rayuwa gaba ɗaya. Ni babban buri na kenan.
Masha Allah. Wace kalma za ka gaya wa wanda yake son ya ga cewa ya zamanto ƙwararre sosai wajen isar da saƙo, kuma saƙon ya isa a cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya yi tasiri ga ita al'umma?
Na farko, abin da ake kira mutum ya iya ya kai sako a cikin ƙanƙanin lokaci, a saurare shi, a ji sakonsa. Wannan kankanin lokacin nan gaskiya ya kamata a dinga shafe shi, a dinga goge shi. Saboda a rayuwar mutum ya gaji lokaci, kamar yadda Imam Shafi, yadda muka sani, ya ba da nasiha idan mutum har yana neman ilimi, na daga cikin nasihun ya yi zancen istibar, ya yi zancen haƙuri. Komai sai ya ɗau lokaci. Komai sai ya ɗau lokaci. In dai har kana son ka kai labari gobe, to ka soma
Sai ka hada da haƙuri.
In Allah ya yi maka baiwan, Allah ya so ka, kila ka soma yau kuma yau a saurare ka. In kuma Allah bai so haka ba, za ka yi ka kai shekara 20 kana yi, sannan kila ma a soma sauraron ka.
Ya salam.
Wannan
Ma'ana kar ka gaji da kai ta yi.
Yawa, kurum ka shirya cewa bari in yi abin nan har zuwa lokacin da kuma sai ka dage. Amma abu mafi muhimmanci shine ka sa azama wurin koyon sha'anin. Karatu, za ka karanci abin nan, komi karatu ne. Komi karatu ne, za ka ga mutum ya yi abu. Akwai wani maganar da na taɓa yi a kan shafina a yaren Turanci. Na ce, a yaren Turancin na ce, ya sunan shi, in ka gan abu ya yi sauƙi, to wanda ya yin ya ƙware.
Ba shakka.
In dai ka gan abu ya yi sauƙi, ka gan shi kawai ya yi sauƙi ya burge ka, kar ka taɓa tsammanin abin da sauƙi yake, wanda ya yi abin shi ne ƙwararre. Kuma gabanin ya ƙware ya fito da
Wannan ma misali ne gashi na wannan bidiyon da kai wanda kace kai dai kai shi, amma ka yi kusurwa da yawa wanda mutum zai ji sauƙi wajen kallon. Kaga nan abun ya yi sauƙi kuma mutum zai ji daɗi. Kenan nan wanda ya yi aikin shi ne ya iya abun, shi yasa ya zo a haka.
Wato, Malam, kamar yadda dai muke amfani da Instagram a daidai wannan lokacin, kai sai ana kallon mu abin muna jin daɗin shi, cikin saukin lamari muna yi, amma sai mu in kai ka je za ka yi sai ka ga abin fa kamar da wahala.
Jiddan, ba shakka.
Yawwa, sai san abu yayi perfect.
Wannan yana da muhimmanci kenan mutum ya zamanto yana ƙara haƙuri a cikin abubuwan da yake, saboda shi al'amarin dama an ce kai kawai kai ka bar ma Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga zuciyar mutum ko mutum ya karɓa ya amfani da kai. Wannan ba aikin ka ba ne, kai kawai dai ka isar. Dai Malam Ali Lalle, ina son ka kalima ga matasa masu tasowa na wannan zamani, ta yaya za su fa'idantar da al'ummarsu, musamman a zamaninmu na yanzu na waya ne, na wannan abubuwan na zamani da suke fitowa a yanzu. Ba wai kawai ka mallaka ba, ka zamanto kai baka san ma abin da za ka yi ka amfanar da al'ummarka. Kun mutum yana da karatun da za a ce mutum ya kamata a ce ya yi wani abu saboda al'ummar shi ta fa'ida.
Iwa. Internet da Facebook da Instagram da YouTube, powerful tools, powerful tools, ababa ne da suna da ƙarfin gaske. Suna kai labari kai tsaye. Kai tsaye suna da su kai inda kila mahaifin mutum ma bai kai gare shi ba, kai tsaye. Ka gan lalle ya kamata a ribaci wannan abu. Duk wanda ke da muhimmin abin da yake so ya yi amfani da shi wurin kai labari, musamman ta wannan hanyar. Na farko ni na ba mutum, matashi ne shi ko wane ne, na farko kai tsaye in ka soma ka bibiyi wani, ka samu wani da za ka bibiye shi wurin ganin cewa ka koyi lamarin, saboda lamarin karatu ne. In ba ka sani ba za ga ka daɗe kana yin abu kuma baka kai labari, kuma ka rasa ya za ka yi. Akwai ababen da ya kamata a yi. Sai sa matasa da suke son su kai labari akan wannan environment na internet, lalle su ɗau koyon abu, su koyi wannan lamarin. Kuma idan suna son har su ci amfanin shi, farko akwai yanzu ba sai ka je makaranta ba, online ana shirya karatu. Ba da daɗe wannan ba, ko wani contract ɗin da aka bani wurin hada bidiyoyi na lectures ɗin da za a soma karatun makaranta online. Kaga wayannan duk ana buɗe su, wannan duk ana buɗe su. Sai sa zamanin nan karatu sai dai wanda yake kasalalle ne, shi ba zai ci amfani
Ba shakka Allah, musamman ma a intanet ɗin nan akwai karatuka da dama ne wanda zaka iya karanta ka, musamman a waya. Yani kana da wayan ka, ka shiga YouTube, in kana son karatun addini ne akwai shi, in kana son duk fannin da kake so akwai shi.
Kawai ka tala. Za ka sha mamaki duk abin nan da nake amfani da su tun kan Illustrator, Photoshop, Premiere, After Effects. Gaba ɗayan su ba wanda zaka ce na zauna gaban malami ya karantar da ni.
Ya salam.
Gaba ɗayan su a hanyar dai intanet ɗin nan na kore su.
Ya salam. Ba
Sai sa ba shakka mutum na so ya koyi zai iya.
Ga sunan kuma ana cin amfanin su, ana ganin yadda ake ayyuka, ana ba jama'a suna fadan su. Sai Malam Ali, Malam Ali Hambal Koli Hambal, ina so a ƙarshe a ɗan yi muna ɗan wannan kalaman nan masu daɗi ne na saƙon 30.
Ikon Allah, ikon Allah, ikon Allah. Ikon Allah, to Allah ya sa mu gane. Allah ya iya mana. Eh to, na farko dai muna yi wa Allah godiya. Muna gode mai da duk ni'imomin da ya mana. Babba da
Wai ina son a ɗan yi mana irin yadda ake a cikin bidiyo ɗin nan ne, wai a ɗan tuna wa jama'a. Yanda kake a bidiyo, ai a cikin bidiyo ɗinka.
Ikon Allah. To, yanzu sai na waiwayi irin wani script ɗinan da na yi amfani da shi a cikin wani bidiyon, in ya so sai in jaddada muna wannan kenan ko?
To a jaddada muna shi tsawali mubasharatan kai tsaye.
Wato shi kenan, ba damuwa. Ikon Allah. Duk mai tafiya akan kafafuwarsa sai da ya taɓa rarrafe akan gwiwowinsa. Duk nisan dare kuwa tabbas gari sai ya waye. Duk mai faruwa fa da sannu sai ya faru. Ikon Allah. Sabida shure-shure baya hana mutuwa. Kamar yadda daɗin kuruciya
Ya salam.
Kuma ya fi ka sanin kanka, ya san matsalolinka, ya san damuwa, ya san talaucin da ya addabi.
Sai Malam Ali Muna wannan ma ya ishe mu insha Allah, jama'a sun ƙara tunawa, ka tuna musu, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai a ƙarshe jama'a suna tambaya wanda za mu rufe da shi, idan ka gama kakan cewa salamu alaikum. Wani suna gani ya kamata ka ce me yasa ba ka cewa assalamu alaikum?
Assalamu alaikum. To, ina ji wannan dai suna cikin irin ƙorafe-ƙorafen da mutane za su iya kawowa, ya kake amfani da wannan to. Kurum dai wannan dai gaban dai kamar yadda nake amfani da ikon Allah farko, haka sallaman ma na so in yi shi ya bambanta. Ya so idan ba ka tuna da saƙon saboda wannan ba, za ka tuna da shi saboda salon sallamar. Za ka tuna da shi saboda salon sallamar, insha Allah, abin da ya sake.
Na'am.
Wasu za su iya cewa ne saboda kan masu faɗan ce ai an ce Annabi ya ce ka ce in aka ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. Yani yadda kake yin faɗin da lafazin shine suke korafi, sai ce ai salamu alaikum da ya kamata ka ce wa alaikum assalam ko assalamu alaikum.
To, na ji wannan dai sai an yi dubi ciki kenan sosai.
Malam Li Hambal, Ali Hambal, muna godiya da kasancewa tare da mu. Gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da ƙwarai, kuma jama'a ma masu bibiya suna godiya, kuma masha Allah ga sunan wanda suka yi ta turo da comment da gaisuwa da nuna jin daɗin su da sauransu. Sai dai kawai abin da ba mu ji daɗin shi ba, hoton ka bai tsaya ba.
Hotona gaskiya ni kaina
Eh wallahi.
A ne kaina lamarin bai yi ba, bayan da Allah ya so kenan.
Insha Allah ba mushkila, za mu iya haɗuwa karo na gaba. Duk da masha Allah jama'a dai sun nuna duk da cewa ba hoto amma sautin rangadadau, kuma an ji bayanai, an ji abubuwa sosai ta bayan fage abubuwa. Ya salam. Ya Allah ya saka da alkhairi. Bari a ƙarshe mu ce a ɗan yi ma Africa TV 3 ɗan kalma ta ƙarshe kafin mu rufe shirin.
Masha Allah. Africa TV 3 kuma yau muna nan kasan Ghana gaskiya, musamman mahaifiyata. Ba tashan da take kallo kamar Africa TV 3. Idan ta shiga ɗaki ita da Africa TV 3 ne har bacci ya ɗauke ta.
Ya salam. Allahu akbar.
Asali ma wannan shirin da za mu yi ba dadewa ba sai da take ta bugo waya, ai dama da yake ta san tana kallo, ta san ka ƙwarai da gaske, sai da ta bugo, "Ah, kai da wane za ku yi tattauna?" Sai da ta ta'adda.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah. Sai sa
Ina gaishe ta, a isar mana da gaisuwar mu zuwa gare ta, muna gaishe ta, Allah kara mata lafiya da nisan kwana.
Insha Allah za ta ji, insha Allah za ta ji. Ta haka Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya ƙarfafa ku, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tashar.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tashar. Mun gode sosai da
Sannan a nan nake cewa a ba mu izini, wannan aikin da kake mu ma a ba mu izini mu ringa sashi a TV.
Babu damuwa insha Allah. Duk sanda muka yi za mu yi tawasul insha Allah in ya so.
Ba matsala. Mun gode sosai Malam Ali, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma Allah ya ƙara basira da ɗaukaka wajen yin wa'annan abubuwan da muke gani. Kamar yadda dai zan ƙara jaddadawa, ga mu nan duk matasa ne ya jama'a. Babban manufan wannan shiri shine mu matasa mu amfana da juna. Mun ga wani yana da ƙwarewa a fannin kaza, a bari mu gayyato shi mu tattauna da shi mu ji ya yake wannan abu da kuma shawarwarin da zai bayar, saboda mu ma mu ɗauka mu amfana da su a ɓangaren inda mu muke ganin cewa mu mun kware. Ba dole sai ka irin nashi ba, a kar ka ce sai ka yi, a bari in zama ni ma irin wani. La, kowane ya zamanto kamar yadda malam ya faɗa, Malam Ali shi yana ƙoƙari ya zamanto ya fito da komai nashi na daban, wanda da zarar an ji wannan abun Li Hambal, ikon Allah, kalmomi da kuma rubutu, dukkan abubuwan da ake gani idan muka tsaya muka kalla a yanda shi Malam Ali Hambal yake gabata, za a ga cewa abu ne na daban wanda shi ne ya kirkiro abubuwan sai yake gabatar da shi. Takan ya ga wani ya yi, amma a'a bai tsaya ta inda shi wannan kawai abun ya gani a wajen wani ba, a'a sai ya ƙara da nashi, ya fito da nashi na musamman kamar yadda muke gani. Da haka wannan shine babban maksudin wannan shiri. Haka ni ma ai Malam Ali kaga an yi ta sanarwa wannan shiri. Kaga ni ma dan basiran da Allah ya bani wajen sarrafa After Effects da su Photoshop da sauransu, sai aka dan yi dan zane-zanen da bai sa kara karya ba saboda mutane su ga wannan tallan ta wannan shirin.
Wallahi masha Allah, ai yayi kyau ko wallahi malam kana ƙoƙari ko wallahi. Lamarin ya burge ni gaskiya.
Muna dan tabukawa.
Eh malam, lamarin ya burge ni. Ai ku kuna kan pro kenan, professional ba.
Ah, ba mu kai can Malam Ali, muna son dai mu kai insha Allah.
Masha Allah, to Allah insha Allah duk zai mun
Amin amin. Sai muna gaida dukkan ƴan uwa Malam Ali, a gaishe muna da su ƴan Ghana da iyaye da sauransu, duk muna gaishe su. A nan muke cewa muna godiya sosai, da fatan kuma idan mun gayyace ka a wani karo na gaba za a amsa mana wannan kira insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, godiya muke. Mun gode sosai.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Alaikum assalam.
Sai da ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan shiri, nan lokaci ya zo muna a ƙarshe inda za mu takaita shi, wanda muna fatan dai zannan wallahi ina ƙara jaddada muku cewa ra'ayinku yana da muhimmanci sosai a cikin wannan tafiya. Ku rubuto mana duk abin da ƙorafin da kuke da shi a ƙasan nan ko a comment. Sannan kar ku manta ku ringa bibiyan shafin nan namu, da Allah ku tallata shi saboda mutane su amfana. Za mu ringa gayyato irin malam su Alhambal wanda suna nan a laɓe suna yi ta ayyuka, ana karantawa ana gani. Za mu gayyato mu saboda su yi baje kolin fasaha, saboda mu ma mu amfana, sannan kuma al'umma ta san irin ƙoƙarin da suke yi ganin cewa sun gina al'umma su ta kowane fanni da Allah ya hore maka. Kai ƙoƙari ka ga cewa ka amfanar da al'ummanka. Ahsanun nas ko afdalun nas anfa'uhum linnas. Mafificin mutane shine wanda zai amfanar da al'umma. Ba a taɓa cewa mutum a ya zauna shi kaɗai ya takure ba. Kai ma ana cewa wanda yake shiga mutane yana haƙuri akan cutar da ake masa ya fi wanda yake zuwa ya laɓe shi kaɗai baya shiga mutane, ba a sanin labari. A ballantama ma a ce abubuwan aikin alkhairi da sauransu. Duk lokacin da za ka yi abu mutane su amfana da shi, wallahi shine ribanka a duniya da kuma lahira. Don haka yan masu kallo da sauraro, muna fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku, da fatan kuma za ku ci gaba da bibiyan mu bi idnillahi duk sati, duk mako ranar Lahadi. Wani malaman da muke gayyatowa, wani zai iya ce maka ƙarfe 4 yake so, wani zai iya ce maka ƙarfe 9, amma duk Lahadi ne lokacin da muka sanar, insha Allah za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri. Malam Habibu ne nake gani yake cewa Allah ya nuna mana wani lokacin, wallahi insha Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu. To wallahi haka muke son mu ji. Muna godiya. Ku bi Africa TV 3 a shafinta na Instagram da kuma shafinta na Facebook da kuma YouTube. Haka kuma kar ku manta za ku iya bibiyan shi Sheikh Ustaz Ali Hambal, amma in ka je ka rubuta Ali Hambal ba za ka same shi, sai dai ka rubuta Li Hambal. A nan za ka same shi a YouTube, a Instagram, a kuma Facebook, saboda fa'idantuwa da abin da yake gabatarwa a wannan kafofin sada zumunta. Akwai ɗimbin alkhairi sai in baka so ba. Da haka nan muke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ga wani Malam Bello yake cewa, Malama Bello Maryam ce ma, Allahu akbar, na yi missing yanzu, amma insha Allah za a sake shi bayan mun gama. Wanda bai samu ya kalla ba sai ya je ya bibi shirin bi idnillah shafin mu na Instagram ko kuma a YouTube na Africa TV 3. Shi ma malam za ku bi shafukan shi, shi ma a can za ku samu insha Allah. Wallahi zama da ku akwai daɗi. Ina gani ina ta jin tsoron abun zai yanke ne, shi yasa nake ta ƙoƙarin yanke, ashe har yanzu dan lokaci saboda baya nuna lokacin. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naku Sani Musa Magawata yake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.